Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, rashin sani ya fi dare duhu, kashi na 41. Haka ta baro sashen Anna bayan Nuriya ta tabbatar mata Shuraiha ta shiga hannu, kawai suna jiran ta sallama ne. Sanin ba ita take da miji ba, gashi kuma ta aje masa tuwon dawar da ta yi wa baba, ya sa ba ta yi girki ba sai ti da ta dafa musu suka ci da kek. Hankali kwance ta kwanta bayan ta yi nafila tare da roƙon Allah kan ya tabbatar mata da nasara ya kuma yi mata jagoranci, ya dafa mata cikin kowane hali, kar ya bar ta da iyawarta. Bacci ta yi sosai yau don gobe akwai aiki, shi ya sa ta kwanta da wuri. Kamar yadda ta saba haka ta yi, kuma ya ji daɗi lokacin da ta je gyara dining ta ga ya cinye tuwon duka. Ta ji daɗi sosai don dama wani ɓangare na hankalinta na kansa cikin son jin yaya yake jin jikin nasa, shi ya sa ma bata rufe sashen ba, ta bar shi a buɗe don ya shigo in ya dawo. Fitowa suka yi daga sashen, ta mai da ƙofa ta rufe tare da tunanin ina ya shiga bai zo ya karya ba, gashi in suka zauna jiransa yaran za su makara, ita kuma ba ta son zamansa da yunwa. Don har yanzu ba ta manta abin da Haisam ya faɗa mata ba likita ya ce ba ta manta abin da Haisam ya faɗa mata likita ya ce a kansa ba. Haka kuma cutar da ta ji yake ita cikin labarinsa da Haisam ɗin ya sanar da ita, sai dai ba yadda ta iya, dole ta tafi. Sai da suka kai yaran makaranta sannan aka kai ta kamfanin. Da yawan ma'aikatan haka suka dinga kallonta suna kuskus a kanta. Ta ankare da su amma murmushi kaɗai ta yi saboda tsabar ba zai wuce a kan tashinta ƙarfe 1 da kuma daina zuwanta Asabar ba ne. Ta sani a yadda ba san yadda komai ya faru ba zata za su yi soyayya ce ta sa hakan. A hankali ta aje jakarta sannan ta wuce ofis ɗin shi don ganin ya zo ko kuwa, don har yanzu fa hankalinta bai kwanta ba kuma ba zai kwanta ba sai ta gan shi ta tabbatar da lafiyarsa. A hankali ta kwankwasa ƙofar tare da yin shiru cikin jiran umarnin shiga, sai dai shiru. Hakan ya sa ta kuma knocking, wanda sai lokacin ta ji alamar ƙofar ta buɗe. Hakan ya sa ta murɗa handle ɗin tare da shiga da sallama kanta a sama tana neman ta ina za ta gan shi. Kwance ta hango shi kan doguwar sofa a ofis ɗin idanunsa a rufe, hakan ya sa ta ƙarasa da sauri ta durƙusa gabansa tana kallon fuskarsa. A yadda ta gan shi sai ta ga ya rame mata a ido, hancinsa ya ƙara tsayi yayin da fuskarsa ta ƙara haske, ya yi fresh kamar ba shi ba. Hannunta da ke rawa ta ɗaga ta kai kan wuyan shi don jin har yanzu akwai zazzaɓin ko babu. Ajiyar zuciya ta sauke jin babu babu ɗin sosai ta ji daɗi. Domin ba ta son dukkan abin da zai taɓa mata shi, ba ta buƙatar ganin ko ɗigon damuwa a kan fuskarsa, ba ta son ganin tashin hankali ya raɓe shi ko yaya ne. Ba ta san wani irin so ne take masa ba, ba ta san me ya ja ta zuwa son shi haka ba, ba ta san kuma yaushe ta fara son nashi ba. Abu ɗaya kawai ta sani ta kuma tabbatar shi ne tana masa so kwatankwacin wanda uwa ke yi wa jaririnta. Hakan ya sa ta ɗaura ɗamarar kula da shi da yin kaffa-kaffa da shi kamar dai jariri. Sama ta yi da hannunta daga wuyansa zuwa kan fuskarsa, kamar ɓarauniya haka take shafa fuskar tashi kafin a hankali ta janye daga tsakiyar fuskar zuwa gefen kan wajensa da ke kwance lub-lub gwanin ban sha'awa. Sajen nashi abin burgewa. Ajiyar zuciya ta sauke a fili irin laushin gashin sajen nasa, tsananin taushinsa sai take ganin kamar ma ya fi na kanta laushi. Limshe ido ta yi tare da sa ɗan yatsa ta shiga yin kamar zane a cikin sajen nasa. Bata san ta zaƙe da yawa ba sai da ta ji ya riƙe mata hannu tare da ɗan yunƙurawa ya miƙe zaune. Sai lokacin ta tuna abin da ta yi, Hakan ya sa jikinta ɗaukar rawa, ta shiga zarar idanu kamar sabuwar ɓarauniya. Kanta kuwa tun da ya riƙe hannunta ta mai da shi ƙasa, ta kasa ɗagowa ta kalle shi saboda kunya. Shi kuwa ido ya zuba mata yana kallo, cikin ransa yana mamakin tsaurin ido irin nata. Kawai da ganinsa kwance ta wani zo tana kama tattaɓa shi kamar wani ƙaramin yaro. Bata ji kunya ba lokacin da take shafa masa fuska da saje, sai yanzu ne za ta yi masa wani munafurcin sunkuye-sunkuyen kai da rawar jiki. Hannun nata da ke riƙe cikin nasa ya jawo ta sake matsowa gare shi sosai, kanta a ƙasa, rawar jikinta na ƙaruwa kamar wadda ake girgizawa. Matsowa shi ma ya zamana suna dab, kana ya sa hannu ya ɗago haɓarta. Matsoratan idanunta da suka cicciko da ƙwalla suka yi wani irin kyau cikin nasa idanun masu matuƙar kwarjini. So take ta janye idanunta amma riƙe su ƙam da nashi idanunta, haka kuwa ya shiga matso da fuskarsa saitin tata har sai da suka haɗe da juna, ya zamana hancinsa na kan nata, goshinsa na kan nata, haka ma lips ɗinsu kan na juna. Yadda ta fito da idanuwanta waje gaba ɗaya ba ƙaramin kyau ta masa ba, haka ga sheƙin ƙwallar da suke iya idon ya yi maiƙo gaba ɗaya. Hawayen da suka gama taruwa ne suka gangaro kan kuncinta lokacin da Abu Aulad ya haɗe bakinsa da nata, shiru suka yi suna shaƙar numfashin juna. Sun daɗe suna abu ɗaya, gaba ɗaya ita ta zama kamar wata gunki. Haka zalika kuma shi ma ɗin ya ƙi ya sake ta. Haisam da yake nokin ƙofa jin ba amsa masa ba har ya juya zai tafi, sai kuma ya kula ƙofar ba ta gama rufuwa ba. Don haka ya dawo tare da tura ƙofar ya shiga don ganin lafiyar Abu Aulad ɗin da zai ta nokin amma bai amsa mishi ba bayan yana nan. Zaro ido ya ganin yanayin yadda ya tadda su ciki, don har lokacin hannuwan Abu Aulad na tallafe da fuskar Salma. Haka kuma bai daina yi mata kiss ɗin da yake mata ba kamar mai hadda. A hankali Haisam ɗin ya baya tare da jawo ƙofar ya rufe ta da kyau don kar wani ma'aikacin ya irin abin da ya yi ya gansa a yanayin da ya tadda su. Farin cikin da ya ji a ransa kuwa ba zai misaltu ba, domin dai a gare shi dukkan alamu sun bayyana Salma ta samu wani matsayi na musamman a rayuwar Abdallah. Yana tafe yana addu'a Allah ya ƙara musu fahimtar juna ya kuma albarkaci aurensu. Fuskarsa kuwa murmushi ya kasa gushewa har ya ƙarasa ofis ɗin shi. Tsananin ci ne da shi, shi yasa ya jiyo takun tafiyar mutum da kuma rufe ƙofar da aka yi. Ƙamshin turaren Haisam ya tabbatar masa da shi ne ya shigo, ya kuma juya tare da rufe masa ƙofa. Ɗan tsaki ya ja a ransa sanin shi kenan ya shiga uku tunda Haisam ya gan shi tare da yarinyar nan, Allah ne kaɗai zai ƙwace shi a hannunsa. Bakinsa ya zare a hankali tare da koma ya daidaita zamansa sosai a kan sofa tare da ɗan kishingiɗa kaɗan. Ita kuma Salma wani sanyi ta ji jin ya sake ta, domin kuwa tuni sun fara mata zafi da raɗaɗi. Daga kishingiɗan da yake yana kallon ta ta ƙasan idanunsa da ya rage wa girma, ganin ta turo baki ya sa ya kira ta kamar ba za ta ɗago ba, sai kuma ta ɗago ta kalle shi a idanunta da ke cike da ɗan tsoro. Ko ba abin da kika zo nema ba kenan, ko kuwa baki ƙoshi ba ne? Ya faɗa yana ɗage mata gira ɗaya. Da sauri ta saukar da kanta ƙasa ta miƙe tsaye tana inda inda, murya na tsinkewa ta ce, "Ni na zo ne na duba ka, duba ka na zo yi." Oh, su mom twins manyan gari, wato duba ni kika zo yi shine kika ta shafe min fuska da gemu ko? Ni fa kin ga bana son gulma da kinibibi, abin da kika zo nema kenan kuma kin samu. Ni wallahi ba abin da na zo yi ba kenan, kawai na ga baka da lafiya ne jiya shine na zo duba ka. Ba wani duniya wace irin ba wani dubiya, wace irin dubiya ce za a tasa mara lafiya a gaba a tsotse shi kamar za a tsotse shi tas? Wallahi wata mayya wata manya fa haka kamar za ki cinye ni, shine dubiyan? Ya faɗa yana turo lips ɗinsa tare da sa hannu ya ɗan ja yana kalla. Ita kam Salma mamakinsa yau yake neman kashe ta, anya kuwa shi ɗin ne ko kuwa wani ne mai tsananin kama da shi. Bata gama shan mamaki ba sai da ya ɗago ya ɓalla mata rara ya tura baki tare da faɗin ji yadda kika cije ni jarababbiya kawai. Aya 80 Salma ta yi waje daga ofis ɗin, ƙayataccen murmushi kwance a kan fuskarta. Lallai gaskiyar Haisam da ya ce Abdallah yana da sauƙin kai, yau kam ta gani wani ɓari na hakan. Haka ta zauna ta ci gaba da aikinta bini-bini, ta sa hannu ta shafa lips ɗinta tare da sakin murmushi har haƙwaranta na bayyana. Tsananin farin ciki da take ciki yau ba zai faɗi ba. A kaf watannin da ta yi a gidansa yau ne karo na biyu da suka samu kusanci irin haka. Lallai ita kam ta yi sa'a. ‘Yar dariya ta saki da ta tuna yadda ya ce wai ta cije shi kamar wani jariri. Wato wasa-wasa shi ma ya samu gurin shagwaɓaɓɓe, in ya samu waje shagwaɓaɓɓe za a yi na bugawa kuwa a fuskar jarida. Tunda ta fita idanunsa suke rufe yana sauke ajiyar zuciya, bai san me ya shiga kansa ba har ya yi abin da ya yi. Tunda ya sauke idanunsa cikin nata ya ji ya wani rikirkice. A lokaci ji yake jinta yake kamar me jin kusanci yake yi a tsakaninsu na sosai. Tsaki ya yi don ya san shi kenan kuma yanzu za ta raina shi, ji yake kamar ya tariyo baya ya goge abin da ya faru, sai dai hakan ba mai yiwuwa ba ne. Hannu ya kai a hankali ya shafa lips ɗin shi tare da lumshe idanu saboda tuno taushi da laushin fuskarta da ya yi. A shekarunsa na 36 bai taɓa yin irin wannan abun ba sai yau. A lokacin ji yake ba zai iya sake haɗa ido da ita ba saboda kada girmansa ya zube. A zuciyarsa cewa yake da wani idonta kamar na mage, anya ma kuwa ba idon mayu gare ta ba, in ba haka ba me zai sa daga kallon ido in aikata abin da babu shi a cikin tsarina ban kuma shirya masa ba. Ya faɗa a fili tare da sa hannu ya matsa sumar kansa, kana kuma ya tashi zuwa gaban tebul ɗinsa ya shiga ɗaɗɗaga takardu da nufin ya kice tunanin da yake neman hana shi sukuni. Da ƙyar hakan ya samu nan ya maida hankalinsa kan takardun gabansa ya shiga dubawa tare da yin duka abin da ya dace. Ƙarfe 1 ta bar ofis ba tare da ta ko iya yi masa sallama ba saboda lokacin memorin abin da ya faru da safe bai bar ta ba. Komai da komai ta yi kamar yadda ta saba har girki, sannan ta zuba ta bayar a kai wa Hajiya, ita kuma ta rufe sashen ta nufi ɓangaren Anna. Yau kan Anna kaɗai ta tadda zaune tana sauraron waƙoƙinta a rediyo tana ta gyaɗa kai kamar sabuwar ƙadangaruwa. Gaishe ta ta yi tare da neman wajen zama kana ta nemi sanin inda Nuriya take. Ta je gidan ƙawarta amma ba daɗewa za ta yi ba Anna ta ba ta amsa. Ba za ta iya jira ba domin zuwa ta yi ta tafi da ita wajen Hajiya don ta shaida musu ta cika aikinsu, don haka ta gyara zama. Dole fa ina buƙatar Nuriya yanzu Anna, domin za mu tafi da ita wajen su Hajiya in fara shigar da ita inda ita kuma za ta dinga girmama su da nuna kunya don mu samu zuwa nan gaba ta goya mana baya wajen auren don komai ya zo mana da sauƙi, ko ba haka ba. Kuma fa gaskiyarki, maza ba ni waya ta a nan gefe in kira ta. Mika mata wayar ta yi kamar yadda ta buƙata, ita kuma ta kira Nuriya ta saka a kunne tana jira ta ɗauka. Maza maza ki zo gida yanzu, an samu matsala a tsarin ku ke da yarinyar nan Salma, ki bar komai ki zo.
Da sauri Nuriya da ke zaune suna hira da ƙawarta Rayya ta miƙe tare da ɗaukar wayarta, don tunda ta ji maganar plan ɗinsu ta ji gabanta ya faɗi. So ko Anna ba ta ce ta dawo ba, ba za ta iya zama ba. Lafiya kuwa Nuri? Na ga kin zabura kamar a haukace, ina za ki haka? No, kar ki damu, kar ki damu yana. Anna ce ba ta jin daɗi, shine ta kira ni zan tafi. Ta ce ayya ki gaishe ta, in na samu lokaci zan zo har gida mu tattauna kan batun Yaya Abdu. Ta ce insha Allah za ta ji. Yaya Abdu kuwa ki bar batunsa don na faɗa miki na haƙura tuni. Ta faɗa tana ficewa da sauri, a ranta kuwa zafin Rayyana take ji. Jin wani ita za ta yaudara, wani wai za su yi batun Yaya Abdu. Bayan Allah ya tona asirinta, ta ga irin messages ɗin da ta ringa tura masa na soyayya a wayarta tun kwanaki. Shi yasa ashe shekarun baya ta dinga ce mata ta bi komai a sannu saboda rashin alkawari. Da wannan tunanin ta isa gida, ba ta wani tsaya amsa gaisuwar masu gadi ba, ta shige cikin gidan ta hanyar sashen su. Gabanta na faɗuwa cikin tunanin a wani wajen aka samu mishkila cikin tsarin nasu da har ya samu matsala. Da Salama ta shiga sashen tare da ƙarasa ta zauna kusa da Salma tare da riƙo hannunta. Garin ya aka samu matsala, maman yara? Tukunna ma matsalar a wajen waye, ni ko ke? Murmushi Salma ta yi tare da zare hannunta daga cikin na Nuriya ta ɗan buga kafaɗarta kaɗan. Kwantar da hankalinki antin yara, babu matsalar da aka samu. Anna ta faɗa haka ne don ki dawo gida da sauri. Tsarin ku na buƙatar ki ne, tsarin kuwa na buƙatar ki ne yanzu yanzu. Kallonta ta ta ajiyar zuciya ta ce, kun tayar min da hankali don akan wannan tsarin ba abin da ba zan iya ba, yanzu faɗa min wace buƙatar.